Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, tura ta kai bango. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato Shehu Junaidu Abubakar Bauchi, ya fusata, ya fito ya bayyana wa duniya cewa wallahi duk wanda yake da aƙidar cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wani waje ba aljanna ba, yake kafirta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to fa wallahi tallahi wannan mutumin ba musulmi bane ba. Dan musulmi, ainihin musulmi na ƙwarai, ba zai yadda ya dinga cin mutuncin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kafirta su ba. Shehu Junaidu ya fusata, ya yi maganganu masu yawa, sannan kuma ya kawo hujjojin dalilin da ya sa yake kan yayi wannan maganganu nasa. Shehu Junaidu dai ya yi wa'annan maganganu sakamakon maganganun da suke ta trending a social media, suke yawo, sakamakon maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, a baya-baya ma irin su Jalo Jalingo na Izala, shi ma an yi wannan fama da shi, hatta kai ga Jalo Jalingo har littafi ya yi sukutum da guda wai dan ya nuna a mutane cewa fa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su aljanna ba, wa iyazu billah. Amma ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jan cikakken bayanin Imam Junaidu Abubakar Bauchi akan masu irin wannan mummunar furuci ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
To amma kuma wanda ya fi kowa ban mamaki shine wanda yake kafirta iyayen manzan Allah. Wallahi wannan ba mutum ba ne. Duk wanda yake kafirta iyayen manzan Allah wallahi ba musulmi ba ne. Duk wanda yake kafirta iyayen manzan Allah ba yi da wani nasi ƙwaya ɗaya yake ce iyayen annabi ‘yan wuta ne, ba yi da wani nasi ƙwaya ɗaya daga Alƙur'ani ko daga sunnan manzan Allah wanda ya ce Abdullahi da Amina ‘yan wuta ne. Ba yi da wannan nassi, ba wannan nassi. Hadisi ne ƙwaya ɗaya suke istidlali da shi, kuma shi ma hadisin guda ɗaya yana da illansa. Akwai wanda ya fi shi kyau, hadisin Ma'amar, wanda iza mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, shi ya fi kyau. Da wani ya zo ya ce wa manzan Allah ina baba ne yake, manzan Allah sai ya ce idan ka shige kabarin kafiri ka ce ba wannan kafirin ka mishi albishir din wuta, shi dan wuta ne. Shi ya fi kyau. Kuma hanyar da aka samo hadisin ɗaya ne, sai aka ce wancan hadisin na Imamu Muslim, wancan hadisin na Sabitul Bunani, daga shi wanda aka karɓa daga nan aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna abi wa abaka finnar. Ka ce wannan hadisin aslan ba tabbatacce ba ne, hadisi ne na ahadi na farko, hadisi ne hadisul ahad ne. Na biyu, inna abi wa abaka finnar, inna abi wa abaka finnar, babu a gaban da manzan Allah ya ce babana Abdullahi ko mahaifiyata Amina, babu wani wanda ya isa ya kawo wannan gurin. Sai ga annabi ya ce babana Abdullahi. Yau kaddara wai waɗannan mutanen da suke jin daɗin wannan hadisin suke maimaita shi, yau kaddara tasliman jadaliyan iyayen annabi idan yan wuta ne, al'umman annabi ba za su yi ma manzan Allah kara ba. Shi annabi zai ji daɗi, yana jin daɗi ana cewa iyayensa yan wuta ne. A yumkinu li muslimin wanda yake da'awan cewa shi na bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa manzan Allah irin wannan jafa'i? Kaddara kamar yadda suke faɗa yan wuta ne. Wallahi babu hadisi ɗaya da ya ce Abdullahi da Amina yan wuta ne, babu. Kuma imani da hankali ba zai taɓa baka cewa Abdullahi da Amina Allah ya rasa sakamakon da dai musu bayan sun haifo manzan Allah da shi ya fi so, sai Allah ya kai su ta ba. A imaninka da tunaninka zaka ce to in dai zan bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Abdullahi da Amina suna wuta, anya akwai Kiristan da ya faɗi haka, yace shi zai musulunta amma shi bai gane wannan al'amarin ba, bai gane ba. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da iyayensa suna wuta, Shi ne kuma ya faɗi haka, shi bai gane wannan al'amarin ba, shi yana sa tsammanin annabi zai cece shi, ta ina zai? Kuma bayan ga al'ayan Alƙur'ani qadi'iyyus subuti wa dalala, Allah yana cewa ba zai azabtar da wani wanda bai turo masa da annabi ba. In ji su an turo musu da annabi, annabinsu shine Annabi Muhammad. Tunda kafin mu san shi sun san shi, kafin mu same shi sun same shi. Ya zauna a mahaifa na Sayyidatuna Amina wata 9, ya zauna a tsatson Sayyidina Abdullahi radiyallahu anhu, ya biyo tsatso daga tsatso tun daga kan annabawa har sai da abin ya zo ya dire tsakanin Abdullahi da Amina. Amma kowa ya sha ya kai labari. Yau a sahabban manzon Allah da yawa iyayensu ba su musulunta ba, amma mun taɓa jin musulmin da ya fito yana musu gori yana ce ai Sayyidina Umar ma iyayensa. Mun taɓa jin musulmin da ya fito yana wannan? Sai manzon Allah ne. Al'umman manzon Allah a rasa jafa'in da da a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ana maimaitawa kamar maɗi, ana jin daɗin sa. Yau idan wannan hadisi ya tabbata manzon Allah ya ambaci Abdullahi da Amina ya ce ‘yan wuta ne, menene riban ka wajen maimaitawa? Wallahi tallahi idan da imani a zuciyanka kuma da san manzon Allah, ko ya tabbata ga manzon Allah, ba za ka karanta wannan abun ba. In ka karanta kuma za ka kece da kuka saboda girman annabi a zuciyanka da kuma yanda kake jin. Yanzu kai in an ce iyayenka suna wuta, yaya kake ji a ranka? A ce iyayenka ba su mutu da imani ba, ya kake ji a ranka? Kai yau in uwanka mahaukaciya ne, in an ka tuna ita mahaukaciya ne, ya kake ji a ranka? Ballantana a ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ruhin imani ga wanda suke wannan abu, ba su da imani, wallahi tallahi ba su da imani. Ko da gaske ne hakan ne, wallahi musulmi ba zai maimaita wannan abin ya ji daɗinsa ba. Ma inda gaske haka ne, ba rukuni ne daga cikin rukunan imani ba. Ba zai ƙara imani ba, ba zai ƙara wani abu ba, sai dai ya sa zuciyar mutum ya kama kokwanton manzan Allah ma, ya ce ta yaya wanda aka ce zai ceci halittu ba zai iya ceton iyayensa ba? Ya kamata mu shiga taitayin mu. Ni a guri na duk wanda yake zagin sahabban manzan Allah, to laifin zagin sahabban manzan Allah bai kai laifin zagin iyayen manzan Allah ba. Laifin zagin sahabban manzan Allah bai kai laifin ka zagi iyayen manzan Allah ba. Sai da suka aife maka manzan Allah, ka samu musuluncin, ka samu ƙur'anin, ka samu addinin, ka ci ka ƙoshi da addinin, ka yi shuhura da addinin, sannan kuma ƙarshen sakamakon da ka yi manzan Allah shine kana shelanta wa duniya cewa annabi ya gaza akan iyayensa, bai iya ba, ya gaza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Ina tsoratar da mu dangane da irin waɗannan. Wallahi mu bar sauraron su, da su warware mana imanin mu sulla sulla su ajiye a gefe. Duk imanin da a cikinsa babu ganin girman manzan Allah, wallahi tallahi wannan imanin ƙarya ne, ba imani ba ne. Duk tauhidin da a cikinsa babu ganin girman manzan Allah, wallahi wannan tauhidin ƙarya ne, ba tauhidin Allah ba ne. Allah ya ƙara mana san manzan Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma mai tsage gaskiya duk ɗacinta kenan, wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, a yayin da an ji ya ce ya fusata ya tabbatarwa da duniya cewa duk waɗanda suke da aƙidar cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su aljanna ba, to fa wa'annan fa ba musulmai ba ne ba, dan musulmi na ƙwarai fa ba zai fa fito yana kafirta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sannan yan uwa, an ji hujjojin da Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya kawo akan ma'annan mutane da suke kan irin wannan suke doron wannan fahimtar. Amma fa magana ta gaskiya yan uwa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Anya ku mutum yana da imani tsakani ga Allah ya fito iyayen mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga jingina musu wannan kalamai? Wannan wanda yake kan wannan fahimtar, anya kuwa musulmi ne na ƙwarai tsakani fa ga Allah, yana da imani mutum ya dinga jinginawa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kalamai, bayan malamai da yawa, malamai ta ko ta ina mafiya rinjaye sun tafi akan cewa wannan hadisin da wa'annan mutane suke jingina a kai suke ɗaurawa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kaulasan ɗin nan, wannan hadisin yana da rauni, akwai hammada a ciki.
Hadisin nan yana da rauni. Sannan in ma baka yadda hadisin nan yana da rauni ba, akwai fahimta, akwai fassarar da ake wa hadisin nan wanda a gaba ɗaya ba a jingina wannan fassara ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fassarar tana ƙarewa ne akan Abi Lahab, tunda Alƙur'ani ma ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Alƙur'ani ya faɗi wannan. Sannan Annabi a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba za a yi muku azaba ba har sai an aiko muku manzo, ba ku karɓa ba, shine za a yi muku azaba. San to iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin su wani annabi aka turo musu suka ki karɓa? Gaskiya, magana ta gaskiya, 'yan uwa, a yi hankali, a yi hankali. Annabi ba wasa ba ne ba, janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne ba. Allah ka kiyaye maka kiyaye imanin mu. Wallahi wannan magana tana girgiza ni, wannan magana tana girgiza ni. Duk wani mai imani dole ya je wani abu a ransa aka zo da wannan magana. Allah ya kyauta, Allah ka kiyaye maka kiyaye imanin mu. A ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.